Real Madrid, ƙungiyar da ta fi kowace ƙungiya tasiri a duniya, ta kafa tarihi daban-daban, kama daga kofuna guda 15 na Champions League da kuma guda 36 na La Liga, Copa del Rey guda 20 da kuma Club World Cup har guda biyar. Amma a shekara ta 2025 wani sabon babi ya fara. Tun kafuwarta a shekara ta 1902, Real Madrid ta gina tarihi mai cike da nasara. Sun fi kowace ƙungiya a duniya samun Champions League, kuma sun doke ƙungiyoyi kamar su Bayern Munich, AC Milan da kuma Liverpool a tarihi. Real Madrid ita ce mafi ɗaukaka, sannan a halin yanzu tana da manya-manyan jigajigan 'yan wasa irin su Kylian Mbappe da kuma Jude Bellingham. Karawar Real Madrid da Barcelona, wato El Clasico, ita ce mafi girma a duniya. Tun daga 1902 suke fafatawa. Al'amarin ba iya wasa ba ne ba, amma siyasa, ƙabilanci na shiga ciki. A shekara ta 2025, El Clasico na ci gaba da ɗaukar hankali da matasan 'yan wasa kamar su Jude Bellingham, Vinicius Junior da kuma Lamine Yamal. Ƙungiyar Real Madrid ta yanzu na ɗauke da matasa masu fasaha waɗanda suka haɗa da Kylian Mbappe, tauraron duniya da ke da ƙwarewa da kuma hazaƙa. Jude Bellingham, zuciyar tsakiyar Real Madrid da ke jefa ƙwallaye cikin nutsuwa. Vinicius Junior mai sauri tamkar tauraruwar wutsiya. Rodrygo mai iya jefa ƙwallo daga ko'ina. Federico Valverde mai ƙarfi da juriya. Tchouameni mai garkuwa a gaban masu tsaron gida. Militao ginshiƙin tsaro. A halin yanzu, Xabi Alonso ke jagorantar wannan jigajigan 'yan wasa. Gasar FIFA Club World Cup ta 2025 ta zo da sabon tasiri na ƙungiyoyi guda 32. Real Madrid na ɗaya daga cikin manya da ake sa ran za su kai final, tare da sabbin dabaru daga Xabi Alonso da haɗin gwiwar 'yan wasa masu kuzari. Akwai yiwuwar za su iya lashe kofin karo na shida. Amma akwai ƙalubale daga Manchester City, Al Hilal da kuma sauransu. Real Madrid ƙungiya ce mai cike da al'ada, tarihi da kuma daraja. Duk inda suka je, suna son zama na farko. Ku ci gaba da kasancewa da ETN, wato Express Television Network.